Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Musamman ma da na ji tana cewa ai dama ta san sharri aka yi masa. Wai kamar ni gogo take cewa ta san dama sharri nake yi masa, wai ba zai aikata ba. Sai na ji kamar na fita na ci mutuncinsa, amma kuma na yi haƙuri na danne zuciyata. Na haƙura na natsu ina tunanin irin matakin da zan ɗauka a duk ranar da ya sake kuskuren taɓa jikina. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Cikin natsuwa na kalle ta tana ta famar shiryawa, na ce, "Wai gogo, ina za ki ne da safe haka?" Tana shafa mai a kafarta ta ce da ni, "Wallahi unguwa za mu ni da Uwale, amma ba zan daɗe ba zan dawo don ina da aiki a gabana. Salisu mai kanti ya ce na yi masa lagwani zai siya." Na ce mata, "Gogo, wannan wace irin unguwa ce da sassafe haka? Ƙarfe 7:30 fa, ki duba lokaci ki gani, ko karyawa baki ba fa. Amma kina ƙoƙarin fita. Kin ga Sa'ida, kada ki takura wa rayuwata, ina ruwanki da unguwar da zani har da za ki takura ni da surutu?" Na ce mata babu ruwana, amma bari na je na gaya wa Baba Iro cewa Uwale za ta ja ki yawo. Da sauri na yi yunƙurin miƙewa, ta yi saurin riƙo gefen rigata, "Dawo ki zauna in gaya miki inda za mu." Dawowa na na zauna ina kallonta. "Jikar Uwale ce take aljanu, shine za mu je mu karɓo mata magani gurin wani malami." Cike da mamaki na ce mata, "Gwaggo, Uwale ta fara ɗora ki a turba mara kyau ko? Yanzu tsofai tsofai da ku, ina ku ina zuwa wani gurin malamai?" "Sa'ida, kada ki fassara ni da wata manufa, baki ji abin da na ce miki ba, jikar Uwale Nafisa ita ce take aljanu, za mu je in raka ta ta karɓo mata magani." Na ce mata dole sai kin raka ta, ita bata san hanya ba? A tausashe ta ce da ni ta san hanya mana. To ai ni ma ina so malamin ya taimaka min. "Me yake damin ki da sai kin je gurin malami ya taimaka miki? Me yasa ba za ki alwala ki sallah ki roki Allah ba?" Shiru ta min bata bani amsa ba, na ce mata, "Gogo, ki kiyaye kada Uwale ta ja ki gurin bokaye, da girma da mutuncinki, me kike nema a duniya da ba za ki roki?" "Sa'ida, wani sa'ar ki ce ne da za ki zauna kina gaya min maganar banza, wa ya ce miki gurin bokaye za mu je?" Ganin yadda ta fusata ya sanya ni na saurin sassauta muryata tare da faɗin, "Gwaggo, ki yi haƙuri idan kin ji haushin abin da na faɗa. Sanin halin Uwale da son abin duniya da rashin tsoron Allah shi yasa nake miki magana. To na ji, wuce ke tafiyar ki inda zaki, ni na fasa zuwa tun da zargin da kike min kenan." Murmushi na yi na ci gaba da shirin tafiya ta makaranta. Umma ta ce ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Dukkaninmu muka amsa mata. Ta ajiye jak ɗin kunu tare da faɗin, "Gwaggo, ina kwana?" Ciki ciki gogo ta amsa mata tamkar ita ce wadda ta yi mata laifin. Ummatu ta juya za ta fita, na ce mata, "Ummatu, ina kwana?" "Lafiya," Ummatu ta amsa ba tare da ta juyo ta dubi inda nake ba. "Rabi, ina ƙosan kuma yau za ki kawo min ruwan kunu kawai ki aje min a gabana." Kai tsaye Ummatu ta ce ni ma shi aka ban na kawo miki. A fusace ta ce, "Magana za ki gaya min, Rabi? To wallahi ki shiga hankalinki, in ba haka ba zan yi maganinki a gidan nan." Ta ce, "To gogo, magana kika faɗa na baki amsa daidai da maganarki. Mai gidan yau ba shi da kuɗi, kowa sai dai ya ci a aljihunsa." Gogo tsaki ta ja ta kau da kanta, rai a ɓace Ummatu ta fice daga ɗakin. Na ce, "Gogo, don Allah ki ringa tauna magana kafin ki faɗa, bai kamata ki riƙa irin wannan zaman da surukarki ba." Ɗauke kanta ta daga wurina ba tare da ta tanka min ba, na ce mata, "Na nawa kusan zai ishe ki? Idan na fita sai na bawa yaro ya kawo miki." "Na 50 ma ya isa," ta faɗa tana buɗe jak ɗin kunun. Hijabi na na ɗauka tare da sawa, na ce mata, "To ni zan tafi, ba za ki tsaya ki sha kunun ba?" Girgiza kai ne na ce mata, "Yau haka na tashi ciki na a cinkushe, idan na je ofis zan sami ruwan ti na sha da biskit." Shiru ta yi tana kallo na, na ce, "Kada ki damu gwaggo, to sai kin dawo." Na ce, "Insha Allah." Ina fita na karo da shi zaune a kan rijiya yana brush. Ɗauke kaina na yi na saurin ficewa daga gidan.
Gwaggo tana zaune tana sake-sake, yaro ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Labulen ɗakin ya ɗaga tare da faɗin, "Gwaggo, wai gashi Anti Sa'ida ta ce na siyo miki ƙosai." Karɓa ta ta buɗe ledar ƙosan, ta ɗauki guda biyu ta baiwa yaron tare da faɗin, "To jika, na gode." Da sauri yaron ya fita daga cikin gidan da ƙosan a hannunsa. Gwaggo guda ɗaya ta ɗauka ta saka a bakinta, sannan ta ƙulle ledar ƙosan. Kunun ta sha sosai, tana jira mutumin ta shigo ta bashi ƙosan. Baba Iro ne ya shigo ɗakin ɗauke da sallama. A nutse ya samu guri ya zauna, sannan ya gaishe ta, ta amsa babu yabo babu fallasa a gare ta. Ya ce mata, "Gogo, sai haƙuri, yanayin rayuwa, yau na tashi babu kuɗi ne a hannuna, shi yasa ba a siyo miki ƙosai ba." Ta ce, "A'a, babu komai Ibrahim, ai yau da gobe kayan Allah ne. Kana ƙoƙari da mu sosai da sosai, Allah ya ci gaba da taimaka maka, Allah ya buɗa maka." Ya ce, "To gogo, ni zan fita kasuwa." Ta ce, "Ubangiji Allah ya buɗa, Allah ya dafa maka." Ya amsa da amin ya rabbi. Bai fi minti 10 da fita daga ɗakin ba Khalid ya shigo tare da salama. Ta washe baki tare da faɗin, "A'a sarkin yaƙi, ina za ka ne haka? Na ga kayi kwalliya." Zama ya kusa da ita tare da faɗin, "Yau ake ɗaurin auren wani abokinmu, shine za mu je gurin ɗaurin auren ni da su Salim." Ta ce, "Allah sarki, Allah ya nuna mana naku." Babu kunya ya ce mata amin. Ta ce, "Ina dai fatan ka karya ko?" Girgiza kai yana ya matsa fuska, ta saurin ɗauko jug ɗin tare da miƙa masa tana faɗin, "Khalid, kar ka fita baka karya ba, maza ka sha kunu, gashi nan, ga ƙosai nan, Sa'ida ce ta sa aka siyo min." Sai da ta faɗi maganar kuma ta zo tana da na sani don ta san da ƙyar ya sha. Ya girgiza mata kai tare da faɗin, "Gogo, ki bari kawai. Idan na fita zan siya a gurin mai shayi, na sa ya dafa min indomi." Ɓata rai ta tare da faɗin, "Khalid, bana so ka saba da zuwa teburin mai shayi ka zo kuna rigima da iyalinka, domin wasu mazan haka suke yi, sai su haɗa matansu da koko, su kuma su je teburin mai shayi a yi musu haɗin kauri, su sha abinsu, su bar matan nasu ɗauke da koko da safe." Dariya ya yi tare da faɗin, "Gogo, ni ma ba na son zuwa, larura ce kawai, amma in sha Allahu idan na yi aure na daina zuwa kenan." Gogo ta ce, "To haka nake so in ji, ka san wani abu kuwa?" Girgiza kansa yana kallonta ta ce masa, "Yanzu nake shirin fita in je gidan Uwale, za ta raka ni gidan wani malami domin muna kyautata zaton baƙaƙen aljanu ne suke damunta." Cike da mamaki ya tsaya yana kallonta tare da faɗin, "Gogo, aljanu kuma a ina? A ina ta same su? Don Allah gogo ki daina wannan maganar, kuma sannan ki rabu da wannan Uwalan. Mace ce san wadda ba ta da kirki kuma ba ta da tsoron Allah." Rike baki ta tana faɗin, "Kai jama'a, wai me Uwale ta muku haka kuke zaginta? Sa'ida ma kafin ta fita sai da ta zage ta tas sannan ta fita. Haba Khalid, Uwale bata cancanci haka ba." To na ji, ni dai karki je gurinta, Anti Sa'ida lafiyar ta lau, babu abin da yake damunta, za ki wahalar da kanki ne a banza, ki wulaƙanta kuɗinki, ki ɓata wa kanki lokaci. To kai Khalid, waye ya faɗa maka cewa ba ta da aljanu, a ina ka sani? Su ne fa suke shiga tsakanin ku kuke yawan faɗa, baka ga ba kwa jituwa da ita ba? Ni saboda kai ne ma fa zan je saboda a karkato mana hankalinta. Dariya ya sa ya shiga sosa tarin sumarsa wadda ta sha gyara sai kyalle take, yana faɗin, "Ni in dai saboda ni ne za ki je, to kar ki je, ki bari na yafe, bana da buƙata. Da iskokai da babu su, Anti Sa'ida ta wace, sannan kuma babu wani aljani ko mutum da ya isa ya shiga tsakaninmu. Soyayya ta kuma da kaina zan dasa mata ita a cikin zuciyarta." In kawai ta ce, alamun maganar bata gamshe ta ba. Hannu ya sanya aljihunsa ya ɗauko wayarsa da ke faman ƙara tare da karawa a kunnensa, yana faɗin, "Salim, gani nan fitowa, ina zuwa. Uwar gida nake sallama." Daga ɗaya ɓangaren kuma Salim ya ce masa, "Wace uwar gida kuma, bayan yanzu ban daɗe da ganinta ta fito ta tafi aiki ba?" Yar dariya ya sa tare da faɗin, "Kai wannan ai amarya ce, uwar gida gogo nake nufi." Salim ya sanya dariya tare da faɗin, "To yanzu na fahimta, amma dai ya kamata kai sauri ka sallame ta da wuri domin mun shirya, kai kaɗai muke jira." Yunkura ya miƙe tare da faɗin, "Gani nan ma fitowa, na sallame ta." Ya dube ta, fuskar ta san babu cikakkiyar walwala. "Gogo, dan Allah kar ki je gurin nan." Da sauri ta ce da shi, "A haba, ai na fasa zuwa, yanzu nan ma zan fara kaɗin lagwani, kaga dan Salisu ya aiko min da kuɗinsa tun shekaran jiya." Ya ce mata, "Yauwa, ai gwara shi ya fi miki dai alkhairi, gwara ki tsaya ki nemi kuɗinki, ki dai ci gaba da yi mana addu'a." Ta ce masa, "To shikenan sarkin yaƙi. Sai ka dawo." Fitowa ya daga ɗakin ya sanya takalmansa masu gidan yatsa ya nufi hanyar fita daga gidan. Sai da ta daina jin motsin Ummatu sai ta yafa mayafinta, ta fito da kwaɗo ta datse ɗakinta, sadaf sadaf ta fita daga cikin gidan. Goggo sai da ta ganta a gidan Uwale sannan hankalinta ya kwanta. Uwale na ɗakin girki tana dafa ɗumame ta ji sallamar ƙawarta ta, da sauri ta fito daga kicin ɗin tare da faɗin, "Goggo, ashe kina tafi? Wallahi tun safe na so na fito mu tafi, yaran nan Sa'ida da Khalid suka sa ni a gaba sai ka ce munafuka, haka sai da na saɗaɗo na fito daga gidan."
Uwale ta ce, "Oh, kin ji ni da yara, sai ka ce wanda suke auren ki za su hana ki fita." Ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, Uwale." Dariya ta sa tare da faɗin, "To shiga ɗakin ki zauna na kawo mana ɗumame, sai mu ci sai mu tafi." Gogo ta shiga ɗakin ta zauna, Uwale ta shigo hannunta ɗauke da langa cike da ɗumamen tuwo. Tuwon shinkafa ne, miyar kuka har da man shanu, nan suka ci suka ƙoshi, sannan suka gyara lulluɓinsu suka fita zuwa gurin malamin soro. Kasancewar yau Juma'a ya sanya 12:30 muka tashi, zaman da na da yunwa ya janyo min rawar jiki har da zazzaɓi, a galabaice na shigo gida. Gidan na tarar da shi shiru ko ina a bushe, ganin katon kwaɗon da ke jikin ɗakin Goggo ya sanya gabana faɗuwa, da sauri na aje jakata na fara laliban ko Allah zai sa na sami safayar makulli. Ci gaba na yi da duba mabuɗin ɗakin tare da addu'ar Allah ya sa na samu safayar mabuɗin ɗakin. Dama rabawa muka yi da ita, ita ta ɗauki biyu, ni na ɗauki biyu. Allah ya sa ina cikin lalube na sami safayar kiɗin, na buɗe ɗakin. Jin yadda ɗakin ya ɗauki zafi ya sa na ɗaga labule na ɗora a kan ƙofa. Hijabi na kawai na cire na nemi guri na kwanta wai don na ɗan huta. Kafin na tashi na nemi abin da zan ɗan ci, ba tare da na ankara ba wani bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Ko da ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin Gwaggo ya nufa yana faɗin, "Gwaggo, Gwaggo, Allah ya sa dai kin gama wa Salisu lagwaninsa, don yanzu nan ya tare ni yana min magana." Kasa ƙarasawa ɗakin ya yi ganinta a kwance akan gado tana bacci. Ajiyar zuciya ya sauke ya cire takalmansa a nutse ya shiga ɗakin. Bakin gadon da take kwance isa ya je ya zauna, jikinsa na taɓa nata, fuskar ta ya tsirawa idanu yana ayyana abubuwa da yawa a tattare da ita. A hankali ya raba ya kwanta a kan gadon da take yana niƙa da jikinta. Sosai ya sanya hannunsa a ƙasan rigarta yana shafa cikinta ya zuwa ƙasan mararta. Ajiyar zuciya ya dinga saukewa yana ƙara nanuwa da jikinta. Yayin da yake ƙara cusa hannuwansa cikin rigarta yana shafa cikinta da mararta. Ya yi sama da hannunsa, gabansa yana faɗuwa, ya ɗora akan breast ɗinta. Guda ɗaya brazier ya janye a hankali ya fito da breast ɗinta guda ɗaya yana mulmula shi cikin fitar hayyaci. Ya fara mulmula shi a hannunsa. Yana murza nipples ɗin yana sakin wani irin nishi tare da ciza laɓukansa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara roƙon ma'abota wannan tasha tamu da su taimaka mana wajen sharing da kuma liking da yin comment. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke ɗorawa. Kuma muna ƙara sanar da ku, mun buɗe sabuwar tasha mai suna Farin Ciki Hausa Novel domin saka littattafan Nobel zalla. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.